بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 20 ga watan Jumadal Akhira, hijiran manzan Allah 1444, wanda ya yi daidai da 13 ga watan Janawari, miladiya 2023. Alhamdulillah, za mu ci gaba da karatunmu cikin a shahararren littafin nan Ashama'ilul Muhammadiyya wal Khasa'isul Mustafawiyya na Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sura a Tirmizi, wanda muka saba karanta shi duk ranar Juma'a bayan mun idar da sallan Juma'a. Idan ba mu manta ba, a karatunmu da ya shuɗe mun karanta babu ma ja'a fi tuk'ati Rasulillah. Mun tsaya daga hadisi na 135. Yau za mu shiga babu ma ja'a fi fittika'i Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A babin da ya zo zai yi bayani akan ittika, dogaran annabi akan sanda, a dogaro da sanda ko kuma a dafa wani a dogara da shi. Shi kuma wancan tuk'a shine kishingida, a dogara da hannu, wato salon zama na kishingida. Shi kuma ittika dogaro akan sanda ko a dafa wani a dogara da shi. To wannan babun zai yi mana bayani akan salon wato dogaran da manzon Allah ya yi da sanda ko ya dafa wani. Wannan babun abin da zai yi mana bayani kenan. Amma ina taya ɗaukacin musulmin duniya duka ga baki ɗaya murna na wannan wata mai albarka, wanda da yawa watan yakan shige wasu ba su ma san menene alfarman da watan yake ɗauke da shi ba. A wannan watan aka haifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, 20 ga watan Jumadal Akhira, Sayyidatuna Fatima. Kuma hakika Sayyidatuna Fatimatu Zahra ita ce ta tada dukkanin alkhairi wanda babu sama da wannan alkhairi, domin ya ne na manzon Allah, annabi ne babanta. Duk wani daraja da zaka karanta ka ce mata tana da daraja kaza ko matsayi kaza ko alfarma kaza, to babu daraja kaman ka ce mata 'yar manzon Allah. Annabi ne ya haife ta, annabi ne ya raine ta, kuma annabi ne ya mata tarbiya, kuma annabi ne ya aurar da ita, kuma ya ishe ta alfurma. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Fatimatu bad'atun minni, yuribuni ma rabaha wa yu'zini ma azaha." Sai da Fatima yanki ne daga jikina, abin da yake faranta mata rai yana faranta min rai, abin da yake cutar da ita yana cutar da ni. Saboda haka wato Sayyidatuna Fatima, duk wani darajan da za a ƙirga a ce daraja kaza da daraja kaza ga wani mutum, to ba wani darajan da za ka kawo ma wani mutum baya ga babanta manzan Allah wanda ya kai darajanta. Akan yi istisna'in annabawa, annabawa babu sama, annabi shine sama da annabawa, baya ga annabi kuma babu wanda ya fi annabawa. To ita kuma Sayyidatuna Fadima tana da wani kususiya da maziya na kasancewanta 'yar manzan Allah, wanda babu wanda yake da wannan hususiyan da wanda yake da wannan maziya. Kazalika mijinta Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a haƙƙin Sayyiduna Ali ibn Abi Talib: ba mai son sa sai mumini, ba mai ƙinsa sai munafiki. To wannan kadai ya ishi Sayyiduna Ali daraja. Idan ba yi da wani daraja da annabi ya faɗa sai wannan, ba mai son sa sai mumini, ba mai ƙinsa sai munafiki, to ya ishe shi daraja. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib shine mijinta. Sannan kuma ‘ya'yanta guda biyu, Alhassanu da Alhussein, ya ishe su daraja, su ne shugaban samarin 'yan aljanna ga baki ɗaya. Kuma ya ishe su daraja, sukan hau kafaɗan manzan Allah, su hau bayan manzan Allah. Ya kai ga annabi idan yana sallah yakan ɗauke su a hannu, yana sallah, in yayi sujada sai ya zaunar da su. Kazalika akwai lokacin da annabi yana huɗuba a masallaci, sai ga Sayyiduna Hassan yana shigowa tsakanin mutane yana faɗuwa, sai aka ga manzon Allah ya yunkura zuwa gare su, hankalinsa ya koma zuwa gare su.
Suna da daraja wanda ba wani daraja wanda yake kama da wannan daraja, kuma babu mai kin su sai maƙiyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, babu mai son su sai masoyin manzon Allah. Al-Imamu Shafi'i yana cewa: ya ahla baiti rasulillahi hubbukumu fardun min Allah fil qur'ani anzalahu, yakfikum min azimil qadri annakum man lam yusalli alaikum la salata lahu. Ya ku iyalan annabi, ya ishe ku daraja san ku farilla ne Allah ya saukar a alqur'ani. Ya ishe ku daraja duk wanda ya yi sallah da gangan ya ƙiya muku salati to ba yi da sallah. Haka al'imamu Shafi'i ya faɗa. Saboda haka muna roƙon Allah ya saka mu cikin wanda za su yi masaida Fatima rakiya ranar alkiyama. Allah ya saka mu cikin wanda za su zamo cikin masoyanta tawaganta ranar alkiyama, albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu ma ja'a fi ittika'i rasulillah. Hadisi na 136. Haddasana Abdullah ibn Abdurrahman, haddasana Amr ibn Asim, haddasana Hammad ibn Salama an Humaidi an Anas ibn Malik radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم كان شاكيا فخرج يتوكأ على أسامة وعليه ثوب قطني قد توحش به فصلى بهم. دقا عبد الله بن عبد الرحمن، Amr bin Asim ya ba mu labari, sannan Hammadu bin Salama ya ba mu labari daga Humaid daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Anas ibn Malik ya ce annan nabiya kana shakiyan, manzon Allah ya kasance yana fama da rashin lafiya. Fa kharaja, sai ya fito, ya tawakka'u, yana dogaro, ya dafa ala Usama, sahabinsa Usama ibn Zaid, wa alaihi thawbun qitri, ya saka wani riga wanda yake wato nau'in rigan qitri ne shi, ma'ana yana da kaushi kaushi shi wannan riga din. Qad tawahasha bihi, manzon Allah ya saka wannan tufafin ya kewaye jikinsa, ya yafa ya rufe jikinsa da shi. A wannan hadisi yana nuna mana abu guda biyu. Na farko, wato manzon Allah yana halin rashin lafiya ne ya dogara da wani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ba a rashin lafiya ba baya dafa wani. To a halin rashin lafiya ne, wanda halin rashin lafiya ne ma na wafatinsa, wata rana ya fito ya dogara da Usama. Shi kuma Usama ibn Zaid shi shalelan manzon Allah ne, hibbu rasulillahi wa ibnu hibbi rasulillah, masoyin annabi ɗan masoyin annabi, ɗan Zaidu ne. Tun yana da shekara 15 annabi ya naɗa shi kwamandan yaƙi, wanda a yaƙin akwai Saidina Abubakar, akwai Saidina Umar. Shi kadai ne matashin da annabi yana raye ya naɗa shi kwamandan yaƙi, Usama ibn Zaid. Kuma lokacin da manzon Allah ya yi wa Fatima, ana shirin a tada rundunan Usama domin fuskantar wasu magauta ɗin. Annabi yana son sa ƙwarai da gaske. Annabi yakan ajiye Sayyidina Usama a cinyansa da shi da Sayyidina Alhassan, ya ɗaga su sama ya ce: Allahumma inni uhibbuhuma fa ahibbahuma, ya Allah ina son su su biyu, Allah ka so su. Shi yasa ake ce masa hibbu rasulillah wa Ibnu hibbi rasulillah. Daga cikin abubuwan da ake kawowa na girman la ilaha illallah da kuma girman addinin musulunci da garkuwan addinin musulunci, ana kawo hadisin Usama ibn Zaid. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura Usama zuwa ga yakan wasu wato kafirai, aka je ana cikin gumurzun yaƙi, Sayyidina Usama sai ya halkanci wani, ya kashe sahabban manzon Allah sun kai 10. Dan a ruwayan, abin da ruwayan ya ce, hatta qatala nafaran min ashabi rasulillah, sai da ya kashe wasu tawaga. Idan aka ce nafar, jama'an da suka fi bakwai ba su kai 10 ba, sai da ya kashe wasu jama'a daga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Usama da ya gan shi sai ya himmatu, ya ɗauki takobi zai sara kansa. Sai mutumin ya ce la ilaha illallah, sai ya yi kalmar shahada. Sai Sayyidina Usama ya sare kansa. Sai da aka gama yaƙi aka dawo, masu ba da labari suka zo suna ba da labari, sai aka ba ma annabi labari.
Ya Rasulallahi, da akwai wanda Usama ya kashe shi, amma kafin ya kashe shi, shi ya kashe wane, ya kashe wane, ya kashe wane, ya kashe sahabbanka. Ya ɓuya ne cikin musulmi yana ta'adi, amma da Usama ya gan shi zai kashe shi, sai ya ce la ilaha illallah. Amma Usama bai bar shi ba, sai ya sare kansa. Sahabbai suka ce sai muka ga annabi fiskansa ya canja, fishi, annabi ya yi fishi. Annabi ya ce a kira Usama. Aka kira Usama ya zo. Duk son da annabi yake yi masan nan, annabi sai ya kalubalance shi ya ce a qataltahu ba'da an qala la ilaha illallah? Ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Ya ce ya Rasulallah, inna ma qalaha khawfan min silahi, ya faɗa ne yana tsoron makami, sai da na ɗaga makami ya ce la ilaha illallah. Annabi ya ce a fashakakta an qalbihi wa ra'aita aqalaha sadiqan amla? Ka tsaga zuciyan shi ne kaga ya faɗi la ilaha illallah don tsoron takwabi ne, ko kuma ya faɗa ne don gaskiya? Ka tsara takwabinsa, ka tsaga zuciyansa ne? Manzon Allah bai gushe ba yana maimaita aqataltahu ba'da an qala la ilaha illallah, aqataltahu ba'da an qala la ilaha illallah, aqataltahu ba'da an qala la ilaha illallah. Sai da Usama ya ce hatta tamannaitu anni ma aslamtu qabla al-yawm, sai da na yi burin dama kafin wannan ranar ban musulunta ba sai bayan wannan ranar, saboda fishin da na gani na annabi Muhammad. Annabi ya ce masa me za ka yi da la ilaha illallah idan ta zo ranar alkiyama? Sai da annabi ya himmatu da ya tsayar da haddi akan Usama, ya tsayar masa da haddi akan Usama. Wannan yana nuna haɗarin ka ga musulmi ka ce mishi kafiri, yana nuna haɗarin ka ga musulmi ka ce masa mushriki, yana nuna haɗarin ka ga wanda yake ce la ilaha illallah amma ka fitar da shi daga zimman musulunci, ka hukunta shi da abin da kai kake zato a kansa wanda ba haka yake ba. Usama ibn Zaidi kenan, shalilan annabi Muhammadu ne, shalilan annabi ne. To manzon Allah ya fito ya dogara da Usama. Wa alaihi saubun qitri, yana da riga wanda yake da kaushi, wanda qad tawahasha bihi, annabi ya yafa wannan rigan ya ruhu da shi. Annabi yayi sallah da sahabbai. To anan za mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan dogara, amma ba a halin lafiya ba, sai dai a halin rashin lafiya ne aka samu haka. Hadisi na 138. حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن حدثنا محمد بن المبارك سنا عطاء بن مسلم الخفاف الحلبي حدثنا جعفر بن برقان عن عطاء بن أبي رباح عن الفضل بن عباس قال: دخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم في مرضه الذي توفي فيه وعلى رأسه إصابة صفراء، فسلمت عليه فقال: يا فضل. قلت: لبيك يا رسول الله. قال: أشدد بهذه العصابة رأسي. قال: ففعلت. ثم قعد فوضع كفيه على منكبي ثم قام فدخل في المسجد. وفي الحديث قصة. دقى عبد الله بن عبد الرحمن حدثنا محمد بن المبارك، محمد بن المبارك يا بام لاباري سنا عطاء بن مسلم الخفاف الحلبي، عطاء بن مسلم الحلبي يا بام لاباري يا جعفر ابن برقان يا بام لاباري دقى ابن أبي رباح دقى الفضل بن عباس رضي الله عنه قال يتشي: دخلت على رسول الله. Fadl ya ce na shiga gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna al-Fadl dan Sayyiduna al-Abbas ne. Ya ce dakhaltu ala rasulillah, na shiga gurin manzan Allah fi mardihi allazi tuwfiya fihi, a rashin lafiyan da manzon Allah yayi wafati a ciki. Wa ala ra'sihi isabatun safra, akan manzan Allah da akwai bendeji fatsi. Fasallamtu alaihi, a tada yaran a gurin mana. Fasallamtu alaihi, sai na masa sallama. Faƙala, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ya Fadl, ya kai Fadl. Qultu, sai na ce: labbaika ya Rasulallah, na amsa ya manzan Allah. Sahabban manzan Allah, annabi in ya kira su sai su ce: labbaika wa sa'adaika ya Rasulallah.
Faƙala, sai manzon Allah ya ce, ushdud bi hazihi al-isabata ra'si, ka ɗaure kaina da wannan bendeji ɗin. Kala ya ce, fa fa'altu, sai na ɗaure kan manzon Allah da bendeji ɗin. Summa qa'ada, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna. Fa wada kaffaihi ala mankibi, sai ya ɗaura hannunsa akan kafaɗana. Summa qama, sai ya tashi. Fa dakhala fil masjid, ya shiga masallaci. Wa fil hadisi qissa, a hadisin akwai dogon kissa, amma kisan bai da daɗin ji. Kissa ne na wafatin manzan Allah. Shi kuma dukkanin musiban da ya samu al'umman duniya, babu wani musiba sama da wafatin Annabi Muhammad. Ba wani jarraban da Allah ya yi ma al'umman Annabi a duniya fiye da wafatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Za Allah sallallahu alaihi wasallama tun daga dawowa daga Hijjatul Wada, manzan Allah ya dawo a jikinsa da akwai burbushin wato rashin lafiya na ajali. Har wani lokaci wani bawan Allah ya rasu, aka je Baqi'a aka binne shi. To ana dawowa manzon Allah ya dawo da ciwon kai matsananci. To tun daga ranar kuma manzon Allah ya fara ciwon ajali, ya ciwo yau, gobe ciwo, jibi ciwo, har dai ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati. Ya kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi izinin matansa, ya ce kumin izini zan koma ɗakin Aisha, saboda jikin manzon Allah ya yi nauyi. Kumin izini zan koma ɗakin Aisha na yi jinya a ɗakinta. Manzon Allah ya dawo ɗakin Sayyidatuna Aisha yana jinya, har ya kai ga manzon Allah kwana 10 baya fita. Sahabban manzon Allah suka ruɗe sosai, sabiya da jikin Annabi ya yi zafi, har ya kai ga Annabi baya iya fita. Duk yanda sallah yake da girma, Annabi baya iya fitowa sallah. An zauna ana jiran Annabi ya fito sallah, ya ce a ce ma Abubakar ya yi sallah wa mutane. To duk abin da ya ce aka ce kuma wannan abin ya kai ga Annabi ba zai iya fita ba, to innahu la'amrun jalal, Annabi ba zai iya fita masallaci ba, babban al'amari ne. Sai da tuna Aisha ta leka ta ce Annabi ya ce Abubakar ya sallah wa mutane. Sai da Abubakar ya fara yana sallah wa mutane, yana sallah wa mutane, yana sallah wa mutane, har wata rana Annabi ya iya fita masallaci. Dama daga ɗakin sai da tuna Aisha sai wajen mimbari. In ka je Madina za ka gama baina baiti wa mimbari. Daga ɗakin sai tuna Aisha ana buɗe labule za a hangi gurin mimbarin manzon Allah, gurin da manzon Allah yake sallah wa mutane. Annabi ya fita, Sayyidina Abubakar ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin sallah. Sayyidina Abubakar da ya ga Annabi ya fito sai kawai ya yi baya, ya dakatar da sallan, ya yi baya. Ana ganawa ne da Allah, amma ga Annabi ya zo, sai ya dakatar da sallan ya yi baya. Annabi sai yana nuna masa Sayyidina Abubakar ya ci gaba da sallah, ya ci gaba da sallah. Sayyidina Abubakar ya yi baya, ya ce wallahi Ibnu Abi ba a taɓa sallah da limami biyu ba sai wannan ranar, limami biyu, Annabi na gaba, Sayyidina Abubakar na baya, limamin farko ya zama mamu, Annabi ne ya karasa cika ta sallah. Ya kai ga Annabi ya ji labarin sahabbai sun shiga damuwa, suna zama suna kuka, suna damuwa akan kar fa Annabi ya yi wafati, kada fa Annabi ya yi wafati. Wata rana Annabi da ya ji labari sai ya fito, ya ce a ɗaure masa kansa. To shine wannan ranan da ya dafa wannan sahabin nasa ya fita, ya ce ɗaure min kai na, aka ɗaure masa kansa saboda ciwon kai. Annabi ya fita masallaci ya ce duk na ji abin da kuke ta kokawa na kuna tunanin ko zan mutu, shin idan na mutu za ku dakatar da abin da na zo muku da shi ne? Ba wani al'umma da Allah ya turo mata da annabi sai wannan annabin ya mutu ya barta. Annabi ya musu wa'azi mai tsanani, wanda wasu suka ce shi ne wa'azin da manzon Allah ya yi musu, wanda ya zo a cikin hadisi mau'iza wa azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama mau'izatan wajilat minha alqulubu wa zarafat minha aluyun hatta qulna ka'annaha mau'izatu muwaddi'in ya Rasulullah, ka'annaha mau'izatu muwaddi'in ya Rasulullah. Annabi ya yi mana wa'azi sai da zuciyarmu ya raurawa, Hankalinmu ya tashi, muka ce ko wa'azin ban kwana ne ya Rasulallah? Annabi ya yi wa'azi. To tun daga wannan ranar da annabi ya koma bai sake fitowa ba. Jikin manzon Allah ya yi tsanani. Ranar Alhamis, annabi ya rasu ne ranar Litinin, hijira yana da shekara 11. To jikin annabi ya yi dama-dama, har ya kai ga annabi ya buɗe labule, ya hangi sahabbansa suna sallah sahu-sahu, sai ya yi murmushi yana girgiza kai. Sahabbai suna zaton bai fito ne, ashe kuma yana musu bankwana ne. Ya sake labule, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga ranan bai sake fita ba. Cikin manzan Allah ya yi tsanani. Asabar, Lahadi, ranar Litinin da safiya, sai da tuna Aisha ta ce sai Abdurrahman dan uwa na ya shigo da aswaki, sai na ga annabi na ta kallonsa, sai na fahimci annabi yana son aswakin nan ne. Sai na ce ko kana bukatan aswaki ne? Sai annabi ya yi mata haka, bai yi magana ba. Sai ta karɓa, sai ta tauna, ta tauna, ta tauna, sai ta ba ma annabi. Har sai da tuna Aisha ta ce yana daga cikin abin da nake alfahari da shi, ƙarshen abin da ya shiga cikin manzon Allah ya wuna ne. Annabi ya tauna, ya tauna, ya tauna. Annabi yana kwance a cinyanta, sai ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ce Allahumma ghfirli warhamni, Allahumma ghfirli warhamni, Allahumma ila rafiqil a'la, Allahumma ila rafiqil a'la. Annabi da kansa, da duk abin da Allah ya bashi na maziya da daraja, yana ce Allah ka gafarta mun, Allah ka ji kaina, Allah zuwa ga arrafiqil a'la, Allah ila nabi'in, zuwa ga annabawa, zuwa ga siddiqai. Sai da Aisha ta ce na ji annabi na ta faɗa, yana ta faɗa, yana ta faɗa, yana ta faɗa, sai na ji yana ce ummati, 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 har sai da ran annabi ya fita daga jikinsa. Sai ta ce he na ji jikina ya yi nauyi, cinya na ya yi nauyi. Ta ce sai na fahimci annabi ya rasu. Sayyidina Anas bin Malik ya ce ba mu taɓa ganin wani rana mai haske a duniya kamar ranar da annabi ya zo mana ba, kuma ba mu taɓa ganin wani rana mai duhu kamar ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya ba. Ba mu taɓa ganin wani rana mai haske kamar ran da annabi ya bar duniya ba, ya zo duniya, ya zo mana da musulunci ba. Ba mu taɓa ganin ranar da mai duhu kamar ran da annabi ya bar duniya ba. Sai Aisha ta buɗe labule ta ce tufi Rasulullah, annabi ya rasu. Masallaci haka kaure da kuka, ihu, kuka. Sayyiduna Usman ya kwanta ba zai iya tashi ba, ya tashi ana riƙe hannunsa kamar yaro mai tatata. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib shi kan ma yana nesa ne labari ya zo masa, shi ma ya dawo ya faɗi ya kwanta. Sayyiduna Abubakar shi ma baya dan ya dawo. Sayyidina Umar kuma kaman ya zare, kaman hankalin shi ya fita daga jikin shi, ya zara takobi ya ce duk wanda ya sake ce annabi ya yi wafati dan kashe shi. Annabi ya je wani, ya je ne irin munajatin Musa, nan da kwana 40 muna jiran sa ya dawo. Annabi bai rasu ba. Ya yi taduri yana fada, aka yi tsit saboda tsoron Sayyidina Umar. Sayyidina Abubakar ya zo, da ya je ya ce ku bani waje, ya je ya buɗe jismanin manzon Allah, jikin manzon Allah, ya ce ɗibta hayyan wa mayyitan ya Rasulallah, kana raye kana da ƙamshi, bayan ka rasu ma kana da ƙamshi. Sannan sai ya hau mimbari ya tara mutane ya ce ya ku mutane, ku sani cewa ba wasu al'umman da Allah ya turo musu annabi sai ya ɗauke wannan annabi. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a fasayajzi Allahu shakirin. Ba wani annabi da Allah ya turo shi sai Allah Ubangiji ya ɗauke shi. Kafin annabi akwai manzanni. Yanzu idan annabi ya rasu ko aka kashe shi za ku bar musulunci ne? Ai wanda ya bar musulunci ya yi makansa ne, bai cutar ma Allah da komai ba. Allah zai saka wa waɗanda suke da godewa akan ni'imominsa. Sayyidina Umar ya yarda takwabin hannunsa ya koma ya ce kamar bai taɓa jin wannan ayan batun da yake a duniya. To daga nan ne kuma aka shiga sabon al'amari.
An wahayi ya yanke, annabi ya koma zuwa ga Allah, amma kuma manzon Allah ya yi albishir, ya ce alkawarinsa da mu wanda ba mu haɗu da shi ba, alkawarinsa da mu mu haɗu a tafkin Alkausara. Ya ce alkawari na da ku ya ku masoya na wanda da ku zo a bayana shine mu haɗu da ku a tafkin Alkausara. To wannan hadisi na Usama ibn Zaid hadisi ne da ya ɗauko asali daga wato wafatin manzon Allah. Ran da annabi ya ji labarin ana bayanin cewa sahabbai suna kuka, to ranar ne annabi ya ce a ɗaure masa kansa. Aka ɗaura kansa, ya tashi ya dafa Usama ibn Zaidin, ya je masallaci ya yi masahabbai khutuba. To wannan yana nuna mana an nakalto cewa annabi ya dafa Usama ranar da annabi ya fito ya yi wannan khutuban, ya dogara ya dafa sayyiduna Usama ibn Zaidin, sannan ya yi wannan khutuba. Kaga wannan yana nuna mana cewa duk yanda mutum ya kai ga wato daraja a gurin Allah, wato mutuwa makomansa ne. Duk yanda mutum yake da matsayi a gurin Allah, mutuwa makomansa ne. Duk mulkin mutum a duniya, mutuwa ne makomansa. Duk talaucin mutum, mutuwa ne makomansa. Duk dukiyan mutum, mutuwa ne makomansa. Da a ce wani mutum zai dawwama saboda daraja, to da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya dawwama. Bal mar'u illa ibn sara wala wirtaqa ufqa as-sama'i bisullamin lam yakhludi. Ba wani mutum da ka samu shi ɗin nan a ƙasa Allah Ubangiji yayi makomansa. Ko mutum ya hau saman sammai ne, to sai ya dawo ƙasan nan. Hiya suddatun yud'a ilaiha al-ajfala kullul wara min muz'inina wa murradi. Wato ita mota mutuwa ƙofa ce da ake kiran mutane, mutane sun yi layi, sai ana kira wane sai ya shigo, wane sai ya shigo, kowa sai ya shiga wannan ƙofar, kowa sai ya shiga wannan ƙofan. Innal manuna hiya sabilu faman yakun lam yantahijhu bi rijlihi faqa anqadi. Mutuwa ita ce hanya. Duk wanda ka ga bai mutu ba, to kaman bai zo duniya ba ne. Amma in ka zo duniya, to ka tabbatar ran da aka haife ka a duniya, kafin ma a haife ka Allah ya rubuta ran da zaka mutu. Yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe. Annafsu tabki ala dunya wa qad alimat inna as-sa'adata fiha tarku ma fiha. La dara lil mar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati kana qabla al-maut baniha. Wato ba wata rai sai ta mutu. Wato kowace rai ta san da ta mutu, amma tana son ta ji daɗi a duniya. Saboda haka wato wannan yana daga cikin ni abin da yakan nutsar mun da zuciya na. Mumini ya samu nutsuwa a zuciyarsa in ka tuna cewa to ai annabi ma ya yi wafati, to ai sahabbansa ma sun yi wafati, to ai idan ka mutu ba kai ne farkon wanda ka mutu ba, kafin ka mutu an mutu. Idan ka mutu za ka je ka tarar da waɗanda suka mutu a gabanka ne. Yasa masana suka ce a mutum wato idan ya mutu ransa takan shiga taron rayukan mamata. To akwai ran da mamata ba su ganin zuwanta, amma duk ran da ta mutu mamata sun san ta zo. Da a ce yau mun yi baƙo, wane ya zo, yau mun yi baƙo, a'a wane yau aka zo, to wane ya zo, maraba. Suna nan suna madakata suna jiran kowa. To akwai ran da za su ga ba su ganta ba, sai kuma su ji ana labari a duniya ran ta mutu. Sai su ce a'a mun ji, sabila da su mutattu suna ganin halin da rayayyu suke ciki. Rayayyu ne ba su san halin da mutattu suke ciki ba. Sai su ce mun ji ana labarin wane ya mutu, amma ba mu gan shi a cikinmu ba. Sai salihai, manya-manyan salihai matattun su ce ai an zo an shige da ran ba ku sani ba, an kai shi zuwa wajen uwansa Hawiya, an tafi zuwa ga uwansa an kai shi fa ummuhu hawiya wa ma adraka ma hiya narun hamiya. To ran mumini tana tashi ta je sama ne ta haɗu da ran salihai, ran waliyai, ran siddiƙai, ta je ta haɗe har da ran annabi Muhammadu. To dan Allah idan da a mutu a haɗu da annabi, me abun bakin ciki a mutuwa? Me abun bakin ciki a duniya idan zan mutu na haɗu da manzon Allah? Wallahi ba na fargaba, wallahi ko gobe ne in dai za mu haɗu da annabi, wallahi maraba. Ko yanzu ne in dai za mu haɗu da annabi, wallahi maraba.
Ran kafirai kuma sai a tara ta da rayukan shaitanu a can ƙasa, a darakatul ard. To Allah Ubangiji ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Saboda haka ba abun tsoro bane, abun tsoro shine me zaka tarar. Amma idan dai zaka tarar da alkhairi ne, to wannan ba abun tsoro bane. Hakika ce wanda babu wanda yake musunta. Almautu haqiqatun la yankiruha ahadun. Hakika ce da babu mai yin musunta. Allah ya sa mu cika da imani. Idan mutum ya gina mutuwansa, ya gina rayuwansa da alkhairi, zai je ya samu alkhairi. In ya gina da sharri, zai je ya samu sharri. Amma mun san ya Allah, ba mu da aiki mai kyau ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka hukunta mu da rahamanka ba da ayyukanmu ba. Mun san rahamanka ya fi zunubanmu yawa, rahamanka ya fi kurakuranmu yawa, rahamanka ya fi zallat da atharat. Ya Allah, ya Ubangiji, ka lullube mu da rahamanka ya Allah. Ya Allah, ka lullube mu da soyayyan Annabi Muhammadu ya Allah. Babu ma ja'a fi sifati ukli rasulillah. Wannan babin zai mana bayani akan yanayin cin abincin Annabi, yanda Annabi yake cin abinci. Hadisi na 138. حدثنا محمد بن بشار سنا عبد الرحمن بن مهدي عن سفيان عن سعد بن إبراهيم عن ابن لكعب بن مالك عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يلأق أصابعه ثلاثة. دقى محمد بن بشار، دقى عبد الرحمن بن مهدي، دقى سفيان، دقى سعد ابن إبراهيم، دقى واتو أبي بن كعب ابن مالك، دقى بابنسا. أن النبي من زن الله كان يلعق أصابعه، من زن الله ينا سدي ياتسنسا ثلاثة guda uku. Wannan yana nuna wato tsantsenin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In ya ci abinci yana suɗa yatsunsa, ya siɗe yatsun ma da aka ce thalathan, wasu suka ce yana siɗa yatsunsa sau uku uku, ya siɗe, ya sake siɗewa, ya siɗe, ya sake siɗewa, sai ya siɗe su sau uku. Wasu kuma suka ce salasan ana nufin su yatsun ƙwaya uku, dan da waɗannan manzon Allah ke cin abinci. Mai gudun duniya da aka samu, wanda ba mai zari ba ne da aka samu, haka yake cin abinci da yatsu. Irinmu kuma 'yan wawula su cika hannunmu muke yi mu ɗibo. Da wanda irin mu almajirai haka muke yi, mu cika hannunmu. To shi kuma manzo Allah yatsu uku yake sakawa haka, sai ya ɗauka sai ya ci, ya ɗauka ya ci. Hatta cin abinci manzon Allah ya bambanta wajen cin abincinsa. Shi manzon Allah ba mai cin abinci ya take cikinsa ba ne, bai taɓa cin abinci ya take cikinsa ba. Yakan ci abinci ne ɗan kaɗan. Yakan ce mamala abnu adama wi'a a sharrin min batnihi. Ɗan adam bai taɓa cika wani wato jaka na sharri kamar cikinsa ba. Cikin ɗan adam shine mafi munin jakan sharri. Annabi ya ce hasbubni adama luqaimat. Ɗan adam inda zai gane wasu ‘'yan lomomi ‘yan kaɗan sun ishe shi, yuqimna sulbahu, wanda da su sa ya samu ƙwari gadon bayansa su iya bautan Allah. Yuqimna sulbahu, wanda zai iya tsayuwa akan kafansa. ‘'Yan lomomi, luqaimat. Luqaima shine tasgiri na luqma, ma'ana ‘yan ƙananun lomomi ba manya-manya ba. Hasbubni adama luqaimat yuqimna sulbahu. Fa in kana la mahala, in ba makawa sai mutum ya ci abincin, to Annabi ya ce ga shawari: fa sulusun li ta'amihi wa sulusun li sharabihi wa sulusun li nafasihi. Ya raba cikinsa kashi uku: kashi ɗaya ya ci abinci, kashi ɗaya ya sha ruwa, kashi ɗaya ya bari domin ya iya numfashi mai kyau. Duk likitocin duniya suka ce babu wani hanyar da mutum da ya samu lafiya wajen cin abinci kamar yadda manzon Allah ya ka ci abinci kashi ɗaya ka bar ma numfashi don ka yi numfashi mai kyau, wato ƙodanka ya samu yadda zai iya tace ruwa da kyau, hantanka ya samu yadda zai iya karɓan abinci ya sarrafa shi da kyau. Tuburkuma, mun san tuburkuma ita ce uwar ciki, uwar hanji kai, uwar hanji, tuburkuma ko tumburkuma suna faɗa mata, yadda ita ma za ta iya ɗaukan abinci, mutum ya aje ruwa, ya aje abinci, sannan kuma ya samu daman da zai iya yin numfashi. Annabi ya karantar da ɗan adam duk yanda zai Yi rayuwa cikin jin daɗi da lafiya da kwanciyar hankali. Hatta shan ruwan da manzon Allah ya koyar, sai daga baya-baya likitoci suke fitar da physical na yanda idan mutum yana son ya sha ruwa domin lafiyansa ya yi kyau. Sai da suka fitar daga baya-baya, sai aka samu sama da shekara 1000 manzon Allah ya koyar da wannan shan ruwan, ya ce haka za a sha. Turawa suka ce idan mutum zai sha ruwa, likitoci, to kar yana shansa da kwankwada, sabiya da in yana sha da kwankwada yana shan ruwan ne tare da iska, iskan sai ya je ya hura ciki, sannan kuma ruwan da yake tafiya da iska yana bugan huhu, sai ya sa huhu ya yi weak, ya yi rashin lafiya. Suka ce in mutum zai sha ruwa ya kwankwada, in ya haɗiye sai ya sake kwankwada, in ya haɗiye. Sai aka ce kukan aikun makara, tunin manzon Allah ya ba da wannan salon shan ruwan. Manzon Allah ya koyar, za sharibtumul ma'a fashrabuhu massan, inda ku sha ruwa ku sha da tsotso, wala tashrabuhu abban, kar ku sha shi da kwankwada, fa innahu yurisul kabid. Annabi ya daɗe da karantarwa. Mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da komai a fayyace, a fili. Annabin rahama ne lil insaniya wa lil i'tiqadi wal iman. Annabi ne da ya zo don ya ciro ɗan adam daga cikin alma'azik na kaskanci domin ya gyara ɗan adam, ɗan adam ya amsa sunan mutum. Annabi ne ya zo domin ya ciro ɗan adam daga bautan wani Allah ya mayar da shi mai bautan Allah. Saboda haka annabinmu shine likita, annabinmu shine za'imul jaish, shine qa'idul jaish, annabinmu shine tabibul umma, annabinmu shine ra'il umma. Annabi fa shi annabi a cikinmu kaman ba fulatani ne a riga da shanu, haka manzan Allah yake a cikinmu. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. Muna gaban wuta manzan Allah ya zo ya ciro mu. Kaman ba fulatani ne da shanu a riga, ba fulatani ne da shanu a daji. Idan suka je da su shiga gonan wani, ya kaɗo su ya dawo da su kan hanya. Idan suka je da su fada a rami, ya kaɗo su ya dawo da su kan hanya. In da su hawa hanya mota ya kaɗe su, ya kaɗo su, ya tare su, sabila da shanu ba su san yadda da su je ba. Wallahi tallahi haka manzon Allah yake a cikinmu. Gaba ɗayanmu dabbobi ne, fiye da haka Sayyidi Ali barakallahu fika. Gaba ɗayanmu dabbobi ne, wallahi manzon Allah ne ya mai da mu mutane. Ba dan manzon Allah ba da ba mu san komai ba, ba dan manzon Allah ba da da mu da dabbobi ɗaya ne, ba dan manzon Allah ba da ba mu shiryu ba, da ba mu yi sallah ba, da ba mu san Allah ba. Walillahi shukrun bin nabiyyi muhattama. Mun gode ma Allah, mun gode maka ya Rasulallah. Wallahi idan za mu baka duk abin da muke da shi ba mu gode maka a haƙƙin godiya ba. Ya mana komai. Wallahi laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina. Ba dan kai ba da ba mu shiryu ba, da ba mu yi sadaka ba, da ba mu yi sallah ba. To wannan shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Idan ya ci abinci yana suɗa yatsunsa ƙwaya uku, yal'aqu asabi'ahu thalathan, sau uku uku. Idan aka ce kuma yal'aqu asabi'ahu thalatha, yana suɗa yatsunsa ƙwaya uku bil ma'rifa. In aka ce kuma yal'aqu asabi'ahu thalathan, ma'ana thalatha, kulla wahid thalatha marrat, kowane ɗaya yana suɗe shi sau uku. Qala Abu Isa warawa ghairu wahidin warawa ghairu Muhammad ibn Bashar hadha alhadis qala kana yal'aqu asabi'ahu thalatha. Kun ji wancan na faɗa muku, yana suɗa yatsunsa ƙwaya uku, ma'ana waɗannan kenan. In kuma ya zo wancan ruwayan wa yal'aqu asabi'ahu thalathan, yana suɗa yatsunsa sau uku. An gane? Masha Allah. حدثنا الحسن بن علي الخلال سنا عفان سنا حماد بن سلمة عن ثابت عن أنس قال كان النبي إذا أكل طعاما لأق أصابعه الثلاثة. Za Allah idan ya ci abinci yana suɗa yatsunsa ƙwaya uku. Daga Alhassan bin Ali al-Khallal, daga Affan ya ce Hammadu bin Salama ya ba mu labari daga Anas ƙala ya ce kanan nabi, manzon Allah ya kasance iza akala ta'ama, idan ya ci abinci, la'aqa asabi'ahu salasa, yakan suɗa yatsunsa ƙwaya uku.
Don haka sai mu koya ko? Kara kalla. Kara aje a take ciki da eh? Idan mutum yana cin abinci yana take cikinsa da abinci, zai haifar masa da cututtuka da yawa. Cin abinci, mutum ya ci abinci ya ƙoshi, musamman in ɗalibin ilimi ne, to mutum yana cin abinci yana ƙoshi zai toshe masa ƙwaƙwalwa. Ai kun karanta Ta'alimul Muta'allim, Tariqut Ta'lim. A ciki ai mun karanta ɗaliban ilimi ba su cin abinci su ƙoshi. Cin abinci su ƙoshi yakan sa su yawaita shan ruwa. Yawaita shan ruwa yakan sa majina ya yi yawa a kai da ƙwaƙwalwa. Shikenan sai mutum ya zama baya gane karatu. Ka je ka ɗiba abinci ka cika cikinka ka yi ta shan ruwa, to ba za ka iya karatu ba, ba za ka iya ƙiyamun laili ba, jikinka kitse dai yi yawa, kwalastara, rashin lafiya, basir da sauransu. Wallahi duka cutukan masu yawan cin abinci ne. Kuna cin abinci ɗan kaɗan. Ni haka halitta na yake, ni ba na cin abinci sosai, ba kuma na yabi kaina ba ne, na faɗa ne a babun labari. Ɗan kaɗan, a ɗan ci dai abinci ɗan kaɗan hakan nan, ba wai a take ciki da abinci a yi ta ci, a yi ta ci, a yi ta ci ba. Mafi yawa cututtukan da ake fama da su, shuga, cututtukan nan na basir, cututtukan nan duka alaƙoƙinsu shine yawaita ciye-ciye. Amma ka kula da abincin da zaka ci, musamman in kai ɗalibin ilimi ne. Ala la tanalul ilma illa bi sittatin sa'umbika an majmu'iha bi bayani. Na farko zaka'un, ƙwazo. Zaka'u la yata'atta liman ya'kulu ta'ama kathiran linnahim. Kun san nahim, mai zari, mai cin abinci da yawa. Azzaka'u la yata'atta lahu, la yakunu zakiyan. Man ya'kulu at-ta'ama kasiran wa yashrabu al-ma'a kasiran wa yashba'u kasiran yanamu kasiran, hadha la yakunu zakiyan. Illa bi sittatin zaka'un wa hirsun, kwaɗayi kai a zuciyanka kana jin son karatun, wasibarun haƙuri da wahalan karatun, wa bulghatun guzirin karatun, ɗan littafi ka sayi littafi, ɗan hadiya wa malami hakan nan da sauransu, ba kuma wai kana ka ya zamanto don baka da shi ka ce ba za ka je ka yi karatun ba. Wa irshadu ustazin, kuma malamin kana bin sa yana nuna maka yanda za ka yi daga littafi kaza sai littafi kaza. Wa tulu zaman, kuma ka daɗe kana yi, a daɗe ana yi sai gaskiya. Duk wanda kaga ya daɗe yana yin abu to dai iya samun experience akan wannan abun. Ana bukatan al-iltizam, wato iltizam, mutum ya dage, ya nace, ya dage da karatu. An gane? To cika ciki da abinci yakan sa mutum ba zai na iya karatu ba, ba zai na gane komai ba. Shi yasa zaka ga duka malamanmu haka suke. Akwai kuma wanda kiban jikinsu zaka ga natural haka su Allah ya yi su suna da kiba, ba sai sun ci abinci da yawa ba. To Allah ya kara mana san annabi. Lokaci yayi ne? To za mu tsaya a nan. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu sa'a, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Allah ya kara mana san annabi, Allah ya sa annabi Muhammad ya cece mu. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وآله. اللهم كما آمنا به ولم نره فلا تحرمنا اللهم رؤيته. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.